Mutumin da tsarin rayuwarsa ya zamanto yanzu idan gari ya waye kana musulmi, mafi karanci ana buƙatar ka fita ka je kai sallah asuba ko? Idan ka fita harkokinka, in azahar ta yi dole ka yanke ka je kai sallar ba. Akwai mai magariba mai to wayannan kuma sallolin kaɗai bai yiwa ka yi su, dole sai ka nemi wani lokaci ka san karatun da za ka yi sallah. A shekara akwai idi guda biyu, a shekara akwai azumin Ramadana, a shekara in Allah ya baka dama akwai mai aikin haji. Dan Allah, in ka gama da sallah da asuba, akwai azkar ɗin da aka tsara kai bayan sallar, sannan akwai azkarus saba. Sai ka zo ka tsara rayuwarka sai ta tafi daidai da wanda shi a tsarin rayuwarsa kwata-kwata ba wannan. In gari ya waye kawai sai dai ya wanke fuska bir ya tafi gurin aiki. A gurin a brush, a gurin aikin ba maganan sallah azhar ba al'asar ba magariba ba isha'i. Shi yasa in ya je can rana ta yi, la'asar ta yi, ba magana ba ce cewa yi sallar la'asar kawai ya dawo daga aiki sai duba ya ga ina ne zai tafi wani filin wasa inda zai ɗebe mai kewa. Idan ya tafi filin wasan a can ba maganar magariba ba maganar mai isha'i, shi kenan ya je shaye-shayensa ya ci abin da zai ci ya dawo ya kwanta. In ya kwanta ba magana ya tashi ya wata raka'a biyu kafin me, kafin asuba. Da ya tashi yadda ya bazama jiya haka zai sake bazama yau, haka fa tsarin rayuwar take ba. Amma fa a haka mutanen mu suke ganin wai an ci me, an ci gaba. Ku duba ku gani kwanan nan abin da ya faru nan a World Cup ɗin nan a ƙasar Qatar, wanda da sun bar ƙasar su a saki haka za a shiga a yi musu baɗala da rashin mutunci a ƙasar. Suka shiru suka ƙyalar su. To yanzu mutanen da mutum bai jin kunya bai jin nauyi, ni wallahi ban taɓa gani ba a fili haka wasu mutane su taru suna proudin cewa idan maza ne su 'yan luwaɗi ne ko mata ne su 'yan maɗigo ne, kuma hana su haka danne musu wani 'yanci ne sai a wannan karan. Kaga mutum matsiyaci a shekare ne ba mutum ba ne, wai yana ba abin kariya, shi ɗan kaza ne bai ko ka san maganar insaniya an riga an cire ta gaba ɗaya. To wayannan ƙasƙantattun mutanen wulaƙantattu wai su ne al'umma ta koma wai su take sha'awar rayuwarsu. Wallahi ba ƙaramin ci baya muka yi ba. Su aka koma wai ana kwaikwayon ci gaban rayuwarsu, wai ana ganin. To wannan ne yasa Allah ya ce la yughurrannaka taqallubul ladina kafaru, jujjuya wa waɗanda suka kafare cikin garuruwa. Duk yadda kaga an yi gine-gine, an yi kaza, an yi kaza, Allah ya ce kada ya ruɗe ka in dai kai mabiyin annabi ne. Dan haka Allah ya faɗa wa annabi, Allah ya ce mata'un qalilun, ka ƙyale su, ai jin daɗi ne ɗan kaɗan. Thumma ma'awahum jahannam wa bisal mihad, sannan makoma ai jahannama ce, kuma yayi muni a ce ka gama ci ka ci ka sha, daga ƙarshe makoman ya zamanto me, ya zamanto wuta. Yayi muni wallahi. To wannan yana daga cikin illar ruɗuwa. Kuma yanzu akwai wasu fa sun ruɗu wallahi. In kana bashi labari kana cewa ai nan gaba Allah zai kawo yanayin da musulunci ne zai dawo yana juya duniya, kallon ka kawai yake yana haba a kara makallahu. America nan fa tana da jiha guda 50, akwai jiha ɗaya da ta yi girman Najeriya. Sun fa ƙera wani jirgi, shi kansa jirgin akwai guraren saukar jirage. Sai ka gama sai ta maka wani lissafi, yana ganin kai wallahi wannan maganar dai ko Allah da annabi ne suka faɗe ta, ma wa adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Shi kanshi wannan maganar rudu ne, yana ganin kawai ba zai yi ba. To shi yasa kullum ake so alaƙar ka da su, abin da yake da alaƙa da su na ilimi kawai ka ɗauka, abin da duk bai da alaƙa ka ajiye musu kayansu. Ko al'ada ka kakka canza wacce aka san ka a kanta, wacce bata ci karo da addini ba. Shi yasa ai su Sardauna su Tafawa Balewa, Allah ya ji kansu.
Kaga wani matsiyaci a nan, turancin ma har yanzu bai gama zauna a bakinsa ba, eh, amma kaga yanayin shigarsa, kana kallonsa ka san wannan Yahudu ne suka turo shi wakilce su. Amma ga su Sardauna, su Tafawa Balewa, Turawan ne suka karantar da su, amma hatta al'adarsu ta tufafi sun ƙi yadda su canza. Ba haka ake yi ba? Haka ake, eh, da rawani da komai da gemun su irin wannan, sun ƙi yadda su canza. Saboda abin da suka yadda kawai su yi alaƙa da su, abin da yake na ilimi su ɗauka, na al'adarsu su watsan musu. Wannan shine abin da yake faruwa.